Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Wato magungunan Sokoton ma suna suka tara. Na sha magunguna da dama amma ban sha kamar na Hajiya Sadiya Maman Lukman yar mutan Sokoto, wato doguwa mai dogon zamani ba. Kai, lalle wannan mata kayayyakinta sun kai makura wajen kyau da kuma inganci da kuma saka lafiya a jikin ƴa mace, suna da matuƙar kyau. To ai ke ne kika san ingancin kayayyakin Hajiya Sadiya Maman Lukman yar mutan Sokoto, doguwa mai dogon zamani yanzu. Ni na daɗe da sanin ingancin kayanta, musamman kazan nan wacce take shekara guda cir tana aiki a jikin mace, tsabaragen kyanta da kuma abubuwan da aka haɗa mata. Idan aka gangaro kan gumba, tsimi, matsi da kowane irin gari ko kuma maganin sha, zaki samu a gurin Hajiya Sadiya Maman Lukman, doguwa mai dogon zamani yar mutan Sokoto. Bayan nan akwai magungunan maza, ko in ce maganin da zai sa namiji ya ringa gamsar da matarsa. Sannan kuma akwai magungunan infection kala-kala masu kyau da ɗaukar hankali, duka kuma a sassauƙan farashi. A gurin Hajiya Sadiya ne kawai zaki samu duka waɗannan. Gaskiya na tabbatar da haka, domin daga shekaran jiya zuwa yau na ba wa mata sama da shida namban Hajiya Sadiya, wato Maman Lukman yar mutan Sokoto, doguwa mai dogon zamani. Alhamdulillah kawai zamu ce da magungunanta. Ai za ki iya ƙara maimaitawa saboda masu kallo da saurari da kuma waɗanda suke buƙatar magungunanta su ɗau namban wayanta, sannan kuma su kira ta domin su samu nasu. Wannan ai ta kwana gidan sauƙi, 08147290547, ko kuma a nan cikin garin Sokoto. Sannan ba iya nan ba, tana tura kaya ko ina a faɗin Najeriya da ma wajenta, a kuma sauƙaƙe kuma cikin aminci. Ku tuntuɓi Hajiya Sadiya, wato Maman Lukman, doguwa mai dogon zamani yar mutan Sokoto, domin siyan magungunan mata, kaza mai haɗi mai ɗaukan shekara guda cir a jikin ya mace, sannan kuma da turarukan wuta da humra da kowane irin maganin mata, maganin infection da kuma maganin maza. Tana muku fatan alkhairi a ko da yaushe.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 42. A firgice Taslim ta amsa. Tun farkon dawowa ta da na wankan biki. Amma mami, ai shayarwa nake, shine dalilin rashin ganin al'adata. Mami ta ɗan yi jim tana lissafawa. Kai, ba za ta taɓa yadda ba. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba idan har ba bincika ta da kanta ba. Wannan yasa ta yi kiran Kasim a waya, ba shiri ya zo. Su Janna dai sun yi wa mami ca, wai akan me za ta yi zarginta, ita dai shiru kawai ta yi. Har Kasim ya shigo, ta ba shi kuɗi ya amso mata PT strip. Ba ta ko saurari zantukansu ba, Anna har da zaginta, wai tana zargin yarta da bin maza alhalin tana idda. Ita dai bata tanka ba, Taslim kuwa shiru tai bata ce uffan ba. Suna nan hira na gudana tsakanin Anna, Jannat da Futuha, har Kasim ya kawo aiken. Mami ta karɓa ta ce ya fice. Da kanta ta tusa ƙeyar Taslim har ban ɗaki. A dole Taslim ta bi umarnin mamun, don ita ma tana son tabbatarwa. Ana yi kuwa sai garin kwalelan shaidar positive ya nuna a jiki. Mami ta kusan sakin ihu a ban ɗaki. Ciki dai ciki. To uban waye wa Taslim ciki? A haukace ta fara tambayar ta cikin fita hayyaci. Don ubanki wani abu ya shiga tsakaninki da Babandi ne? Ta kasa magana. Jikin Taslim ya ɗaurawa. Dama ta soma zargin ciki ne, ashe ko ya tabbata. Wannan ruɗewar ta mami ta sa tsoronta ya daɗu. Ita kanta ta shiga uku idan ciki ne ya shiga jikinta. Shirinta kuwa ya tabbatarwa da mami cewar eh, wani abu ya gifta tsakaninta da Babandi. A sai ta shiga dukan Taslim kamar an aiko ta. Taslim har ta fito daga ban ɗakin a guje, mamun na biye da ita har cikin ɗaki. Tana dukanta tana tsinewa Babandi. Sai da su Janna suka riƙe ta gami da mata inkiya kar mutane su jiyo su. Wai waye Babandi? Me kike magana a kai? Ciki kuma? Anna ta nemi ba'asi a ruɗe. Na mami ta kora mata bayanin bokanta da yadda suka yi kace-kace akan aikin Humaira. Da ma yadda ta tura Taslim wajensa har mai afkuwa ta afku. Maryamu, baki da hankali. Ke mahaukaciya ce, ashe ina miki kallon mutum mai hankali? Ta yaya za ki samu saɓani da mutum, ki yi mishi zagin uwa da uba, kuma ki tura ‘yarki wajensa? Shi kenan, yanzu dai ta tabbata ɗan bokanki ne a cikin ɗiyarki. Wannan kalma ta ƙarshe ta Anna ta yi mugun jijjiga zuciyar mami. Ai sai ta fashe da wani irin kuka. Jannat masoyiya ga Taslim, ita ma kukan ta saka. Gami da zuwa ta ɗago Taslim tana rantsuwa ita dai sai ta kai ta an zubar da cikin. Nan da nan Taslim ta ture ta. A'a wallahi, babu wanda ya sai zubar min da ciki. Babandi ya ce idan na tabbatar ciki ne da ni, to yana son abinsa. Idan na haihu na kai masa. Tana magana ne kamar ba Taslim ba, cike da faɗa, idanunta tsaye, kai ka ce ba ita ce ta gama kuka yanzu ba. Gaba ɗaya suka bi ta da kallon mamaki. Kiran da Dawud ke kwala mami iyakar ƙarfinsa ne ya sanadiyar sa suka ɗunguma cikin tashin hankali zuwa waje. A falo suka yi kicibis da shi. Lokacin sa Hajji sun dawo, ba su kai ga shigewa masaukinsu ba.
Wasu kuwa sun fice zuwa kasuwa ƙarasa siyayya. Me ya faru, Dawud? Ta tambaya jikinta a mugun mace. Kan ya kai ga cewa komai sai ga Ridwan cikin kayan aikinsa da abokan aikin nasa su uku. Biyu mata, ɗaya namiji. Fuskar nan tasa kamar ba shine mai fara'a ranar bikin Fadil ba. Ya ɗaure ta tamau, ya fito a jami'in aikin na gaske mara son wasa. Arrest warrant ya buɗe yana nuna mami. Hajiya, mun zo tafiya da ke bisa zargin da ake miki na garkuwa da yaran mai gidanki. Hukuma ta ba mu damar shigar da ke ƙara kotu. Wani razanannen ihu Fituwa ta sake tana ƙudunduma uban ashar, wai ƙarya ne. Shi kuwa Dawud hawaye kawai yake fitarwa, dan dama labarin da ya zo kawo mamin kenan. Za a je suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Har matan nan suka nufi mami da zimmar ta sakeyarta a tafi. Me kuke nufi? Ina kuke zaton za ku kai ni? Yanzu a ganin ku zan cutar da yaran da nake yi wa so fiye da yaran da na haifa? Hajiya, wannan duka shari'a ce za ta bayyana. Yanzu dai ku ba mu haɗin kai mai aikin da ke gabanmu. Wannan rana ta zo masa da tashin hankali iri-iri. Fituwa ta ɗauki waya ta kira Abba. Ko da ta sanar masa banda Allah ya kyauta gami da kashe wayar babu abin da ya ce. Na Fituwa ta faɗin wai dama Abba ba san su yake ba. Ya fi so ya ga sun watse sun bi duniya. Mami kaɗai ke son su, tsawon shekarun nan komai da take yi don su take yi. Ganin Fituwa na ƙoƙarin yin siɓil da baka ne ya sa mami daka mata wata tsawa. Ke, ya isa haka nan. Na ce ki bari haka. Ai ƙarya fure take bata ‘ya'ya. Idan ma an yi hakan da a ɓata uwarku suna ne, ki kwantar da hankalinki. Babu inda ƙarya za ta je. Duk inda suka kai ni zan fito. Abin da mamin ke cewa kenan, sannan ta gaba, ma'aikatan suka mara mata baya. Ridwan sai da ya ɗan tsaya ya waiga. Rashin ganin Umita a gurin ya sa ya ji hakan bai masa daɗi ba. Kawai sai ya sa kai ya fice. Nan fa yaran mami kamar su yi hauka, suka kira Mubarak suka labarta masa. Hankalinsa ya tashi, ya kira Abba. Abba ya kwantar da hankalinsa ya ce da shi ya haƙuri ya nutsu, tunda satuka ya rage ya kammala ya dawo, ya bari zai kula da komai. Kamar da wasa sai ga mami har tsawon sati a hannun hukuma. Babu duka balle zagi. Ta kafe akan ita bata san Wizi ba, kuma bata ma san inda ya santa ba. Wizi ma an tambaye shi ya ce shi dai bai taɓa ganin wacce suke waya ba, amma ya riƙe murya. Ya kuma sani matar uban su Humaira ce. Sai da mami ta cika sati aka shiga kotu. Duka wannan Abba yana asibiti a dalilin ciwonsa da ya tashi. Rehana ko ta dawo gida, amma Abba ya bata umarnin tattara ta koma gidan Baba Amina don ta ƙarasa jarabawarta. Umita kuwa tana bici, amma sanadin shari'a sai da ta dawo. Ita da Humaira aka nema su bada bayanin komai da ya faru da su. Haka kowacensu ta yi magana zuciyoyinsu cike da rauni. Babu kamar Umita da ke ƙara jin tsanar Sadiq Wizi da su Baba wanda da aka tiso ƙeyarsu ta hanyar Wizi. Kowannensu ya amsa eh, ya aikata laifin. Idan aka cire mami da ta dage akan sharri aka mata. Lauya da Hajiya Lubuna ta ɗaukar mata ta tsaya tsayin daka wurin yi mata wannan yaƙin. Aka yanke wa su Wizi hukunci daidai da laifukansu, yayin da kotu ta wanke mami daga zargi bisa duba da rashin hujja ko da ƙwaya ɗaya da za a kama ta domin sa. Ta dawo gidanta hankali kwance, yaranta gaba ɗaya suna cikin farin cikin kuɓutar mahaifiyarsu da kuma wanke ta da kotu ta yi, idan ka cire Rehana da ba ta gidan kuma ko labarin ma ba ta ƙauna ji. Ummita da Humaira kuwa har abada ba sa jin za su ƙara aminta da mami, ballantana kuma Abba da yake ji a jikinsa lallai da sa hannunta. Ya kuma ƙara yarda da kalar zaluncin matar da yake aure. Ta iske Abban a falo zaune yana kallon labarai, ga dukkanin alamu hankalinsa ma baya kan talabijin ɗin. Ya zurfafa cikin tunani, gaba ɗaya ya rame kamar wanda ya cutar watanni. Ita kanta mami ta rame saboda tashin hankali da ta gani a wannan 'yan kwanakin. Zama ta gefensa, ya ji zuwan nata, amma bai ko kalle ta ba. Kafin ta kai ga magana ya riga ta cikin shaƙaƙƙiyar murya. Maryam, zaman me Janna take yi a gidana? Ta yi tiris, ta yi zaton zai ce wani abu a kanta, amma sai ta ji ba mata ita yake ba. Cikin borin kunya ta ce to ina za ta iya tafiya gidanta, alhalin ‘'yan uwarta na garkama a wajen jami'an tsaro. A dalili na ne yasa take zaune. Ya miƙe zaune sosai daga shingidar da ya yi. To ta tattara ta bar min gidana, ba na buƙatar ganinta. Abin nufi, ko da wasa kada ta ƙara gangancin takowa cikin gidana. Gidana dai nawa ne, ni ke da iko da shi. To daga yau ba na buƙatar ta ƙara zuwa. Sulhu take nema. Tana so ta shawo kansa don ta san me ke tafi a cikin ransa a kanta. Da haka sai ta yi saurin amsawa. An gama abban yara. Zan sanar da ita, ba za ta ƙara takowa ba. Bai ce ufan ba, yana ta tafka da warwara, har sai da ya ji ta kwantar da kai akan kafaɗarsa. Abban yara, kana ƙaunata. Na ji an ce har kwanciya kai a asibiti sanda aka tafi da ni. Na yi mamakin wannan ƙazafin da wannan baƙin azalumin yaro ya min. Ya kusa ya raba da rigar mutunci na. Abba ya wani murmushi mai ciwo. Kika ce rigar mutunci, Maryama? Ina rigar mutuncin naki take? Ai yanzu ma da nake tare da ke, daraja ɗaya kawai kike ci. Banda wannan, Kusan zan iya cewa babu komai da ya rage a tsakanina da ke. Yana kaiwa na ya zame kanta daga kafaɗarsa. Ta yi wani irin zama tana kallonsa sototo. Ban gane nufinka ba. Daraja ɗaya kamar ya? Igiyar auren fa? Ta yi tambaya zuciyarta na duka da ƙarfi. Kallonsa take kawai tana lissafo ire-iren tashin hankulan da ta jefa kanta a ciki, duk a sanadiyar yaranta. To me Yusuf yake shirin ce mata? Abba ya ɗan murmushin takaici. Aure, ai biki ɗauke ni miji ba. Ni ma rashin sani ne kai ni ga ɗaukar mace irinki a matsayin matar aure, uwa ga yarana. A iyakar zaman da ne da ke, ki faɗa min abu guda ɗaya da na tauye miki na haƙƙinki da ke rataye a wuyana. Abin da ban taɓa zato ba, ashe yawo na da hankali na bai rana ba, tunda har na rayu da mace irinki mai fuska biyu har na tsawon shekarun nan ba tare da na ankara ba. Kura da fatar akuya. Kin cutar da ni, kin cutar da ahalina. Na riƙe ki da zuciya ɗaya, na kula da ke da kuma naki. Wannan wace irin sakayya ce kika min? Ni dai Yusuf kika so a kashe, kika gurɓata rayuwar yarana. Da me na rage ki? Wace buƙata ce da ta zame min wajibi bana ƙoƙarin sauke shi? Mami sauraron sa take yi, amma fa gaba ɗaya gama kashe mata dukkanin wani kuzari. Kirjinta ya hau duka fatfat. Wato ta tabbata dai Abba da kansa ya sani ta yi yunƙurin kashe shi da Humaira. Ashe dama kurmi yake binta da kallon shashasha. Dama rigar mutuncinta ta jima da ke cewa idanunsa? Wani gumi ya shiga tsarko mata. Tana sauraron sa, amma bata iya faɗin ko da harafi ba, har ya kammala ya miƙe ya fice zuwa ɗakinsa. Ya bar ta a nan tana nana ta zantukan ƙarshe da ya. Ki nesanta kanki daga zuwa ɗaki na, Maryama. Ki zauna a naki ɗakin har zuwa sadda mai yiwuwa ko zaman ya ƙare ko wani abu daban saɓanin tunaninmu ni da ki. Miƙewa tsaye ta yi gwiwoyinta a sake. Ashe dai har yanzu akwai sauran rina a kaba. A tunaninta ta gama rufe bakin tsanya, tunda har shari'a ta wanke ta ba tare da ka hujja ko ɗaya ba wanda zai nuna akwai hannunta a ciki. Lalle kafin Abba ya ankare da abubuwan da ta shuka a baya, ya kamata ta san mafita. Da wannan ta miƙe ta koma ɗakinta. Kwanaki 3, abu dai kamar wasa ta ga da gaske ne. Tsakaninta da Abba sai dai ta gaida shi ya amsa. Babu sakin fuska balle har ta samu damar wata magana. Zai shirya ya ficewarsa ko abincinta ya daina saurara. Janet kuwa ta tattara yanata yanata ta bar gidan. Anna abin ya taɓa ranta, ta kuma rantse sai ta yi wa Abba magana a kai. Mami dai ta hana ta, amma ina. A rana ta huɗu da tafiyar Jannat, ta tsaya a hanyar da ta san dole ta nan yake zuwa ya fice. Yana fitowa ko ya ganta, dan durƙusawa yadda ya saba ya gaishe ta a mutunce, ta amsa tana cin magani gami da gyara tsayuwa, sakamakon kafa da ta matsa mata. Isuhu, na yi shiru ne saboda ban sani ba ko Maryama za ta iyaka ƙoƙarinta wajen ganin ta sa ka janye dokar da ka kafa a autata na zuwa gidan nan. Amma sai na ga hakan ya faskara. Wannan ne ya sa ni zuwa da kaina domin na ji ba'asi. Haba Isuhu, duk wani abu da yarinyar nan ta aikata sharrin sheɗan ne. Ta ba da haƙuri kuma ta nemi gafarar yaran nan, a cewar Annan kenan. To na menene zaka hana ta zuwa inda uwarta take? Fi sabilillahi, idan dai ba ni ɗin kake shirin kora ba. Sosai Abba yi mamakin son zuciya irin na wannan matar. Wato dan ba nata aka yi wa ba. Kai, shi yanzu dukkanin dangin Maryama ma tsoronsu yake, domin suna shayar da shi mamaki. Yanzu ne ya ƙara fahimtar cewar ashe dai ba tsanarsu wasu daga cikin danginsa suka yi ba. Ashe Hajiya mai jida ba a banza ta tsana ganin Maryama ba. Ita ɗin ta jima da sanin ainihin fuskar Maryama. Isu, ka yi shiru ina magana. Ana ta buƙata a ɗan zafafe. Abin da bai taɓa gani ba kenan a tare da ita. Ko da dai ya sani cewa duk tafiyarsu guda. Ki yi haƙuri Hajiya. Ni dai Isu idan har wannan gidan iko na ne, to Jannat ba za ta ƙara shigarsa ba. Ba raba muku zumunci da ita ba, tunda taku ce. Amma idan dai a wannan gidan ne, to sai dai ku yi haƙuri. Dusan da kike da buƙatar zuwa gurinta, insha Allahu mota da direba ba zai gagare ni samar miki ba. Ana ta saki baki ga lala. Yau Isu da kansa yake mata musu? Wato dai ba a shaidar ɗan kuturu sai ya girma da yatsa. Ai shi kenan, tunda dai haka nan kace ni ma yanzu nan dole zan haƙura da zaman gidanka, Allah ya ba mu alherinsa. Abba koko a jikinsa ya miƙe. A gafarce ni Hajiya, amma ni dai na gama yanke magana. Ban ce ki bar min gidana ba saboda baki min komai ba. A'a, wannan ai kora da hali ne. Ba auta kaɗai ka kora ba. Ni ma dama watakila kana da niyyar korata, tunda iyakar sanin ka ai ba zan rayu a gidan nan babu autata ba. Ni ma dai watakila kana kullace da ni, babu yadda ka iya ne shi yasa. Abba ya ɗan murmushi mai ciwo jin abin da ke fita daga bakin ɗan adam, mai mance halacci, mai son kai da son zuciya. A yau dai Anna ita ke koran kanta daga gidansa saboda son rai irin nata. Ni dai Allah ya sani, ban kore ki daga gidana ba, saboda na ɗauke ki kamar uwa a gare ni. Ina mai baki haƙuri bisa abin da na in bai miki daɗi ba. Ki yi haƙuri, hakan ba zai sauya komai ba. Daga haka ya sa kai ya fice. Yana jin Anna na salati da kiran wai dama can ya gaji da ciyar da ita, amma bai ko juya ba, Sai murmushin baƙin ciki da tausayin kansa da yake. Dan ko yanzu yake jin yayi zaɓen tuman dare tun farko. Kewar iyayensa ya ji ta mamaye shi. Ashe dai iyaye ba za a gaji da kewarsu ba, musamman ma irin nasa na gari, masu halayyar dattako. Ya yi musu addu'a samun rahamar Ubangiji, kana ya shiga mota. Madadin zuwa kasuwa sai kawai ya fice zuwa gidan ƙanwarsa Baba Amina. Ya iske ta zaune, Raihana bata nan ta fice jarabawa. Hakanan sauran yaranta 'yan mata biyu su ma sun fice, ita ɗaya tara. Tana ganin da yanayin da ya shigo nan da na hankalinta ya tashi, ta kira sunan Allah a zuci da kuma fili. Bayan ya zauna ta gaida shi, kawai daga tambayarsa ko lafiya ya soma zubar da hawaye. Baba Amina mace ce mai saurin kuka, dan har Abba na cewa Humaira ita ta biyo. Nan da nan ta soma kukan ita ma. Yaya lafiya? Ko menene ya zafi maganinsa Allah? Ya jinjina kai, sannan ya bata labarin dukkanin abin da ya sani a yanzu game da mami har ma da yadda suka yi da Anna. Ya ƙara da faɗin Amina, na yi zaɓen tumin dare. Baba Amina zuwa lokacin kuka take sosai, tausayin Abba da kuma tashin hankalin da ta ji wai na mami ce take neman rayuwarsa ya sanya ta wannan kukan. Abban da ya zo don ya samu rarrashi, sai shi ne ya koma rarrashi. Ta miƙe ta haɗo masa kayan shayi da abinci. Dai mamakin yadda ya zage ya ci kuwa. Tausayinsa ƙwarai ta ji, har ta kasa haƙuri, ƙarshe ta dube shi. To yanzu yayi haka nan za ka yi ta zaman rayuwa da ita? Ni kan hankali na san bai kwanta ba. Shikenan ka haramta kanka cimar gidanka saboda Maryam? Ya ɗan yi murmushin yaƙe bayan ya kora ruwan shayi mai ɗumi a cikinsa. Amina kenan, wallahi ganin ta ma bana sanyi. Takaici ya kama Baba Amina. To yaya kai aure mana? Ya ɗan yi jim sannan ya jinjina kai. Tsoron matan nake Amina, ba zan iya auren kowa ba a yanzu. A'a yaya, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ni wallahi dama na jima ina maka sha'awar auren wata baiwa Allah. Da a ce zaka bani dama, ni zan san yadda zan shawo maka kanta ta amince. Ya murmushi, wato dama kin daɗe kina so na yi auren nan kenan. Ita ma ta yi murmushi. Eh to, gaskiya kusan hakan ne. Tunda na so ma gane wace ce ainihin Maryama, na ji haka kawai ina son zaman ka tare da wata bayan ita. Abba ya girgiza kai. Mutum abin tsoro ne Amina, ke dai kawai Allah ya sa mu dace. Ta amsa da amin tana mai ƙara tausaya rayuwar yayan nata. Haka ya mata sallama ya tafi, bai ko damu da sanin ko sunan wace ce ta zaɓar masa ba. Kusa ma bai ɗauki lamarin da muhimmanci ba. Ita kuwa ta ɗauke shi da girma, ta kuma ɗauki ɗamarar dagewa da addu'a kafin ta tunkari ɗan uwan mahaifinsa Baffa Tukur da zancen. Tana son ta ga tabbatuwar lamarin ko don samar da farin ciki ga yayanta da kuma ganin yadda Maryam za ta ƙara bayyana munanan ɗabi'unta kowa ya ankara da shi. A yi tun da Rehana da kanta ta buɗe baki ta ce da ma abanta ya ƙara aure, ta san cewa lamarin babba ne. Tafiya ta yi tafiya har aka kwashi watanni 2. Cikin ikon Allah Humaira ta samu juna biyu. Wani irin tarairaya na musamman take samu daga Fadil. A wannan watanni, Abba ya hana ta taka koda harabar gidansa da sunan ziyara. A cewarsa ta yi haƙuri da zuwa gidan har zuwa wani lokaci. Ita kuwa zuwa lokacin ƙarshen damuwa ta shiga, domin so take ta ga abbanta saboda ta sani tabbas yana cikin damuwa. Ta ji komai daga bakin Rihana. Ganin wannan ne yasa Abba ya amince da zuwanta. Ranar ko da ya kasance na zuwanta ne bai fita kasuwa ba, zaman sa a gida, yana zaune a falonsa Taslim ta shigo gaishe shi. Ya mance rabon da ya ganta, dan har mantawa yake tana gida. Ya bi ta da kallo sosai, ta sha zumbulelen hijabi tana kare cikinta wanda bai kai ga fitowa ba. Amma haka nan take tsarguwa kada abban ya ankare da shi. Shi kuwa ramar da taima yake bi da ido, ya amsa gaisuwa ta a daƙile ya kau da kai. Abadan Allah ina son ɗan wani abu, zan siya kayan sawa na ciki. Ya ɗan yi jim. Tabbas yanzu ya sani tana da haƙi a kansa. Idan bai mata ba yana tsoron ɓacin zamanin nan. Ya ɗan ƙara dubanta, sai ta bashi tausayi. Yarinya ƙarama ta haɗu da zawarci saboda kishin banza da ta ɗora a zuciyarta, har ya kai ta ga zagin uwar mijinta. Hannu ya sa aljihu ya fiddo kuɗi 10,000 ya miƙa mata. Ta yi mamaki sosai, don bata ma zaci za ta samu kamar hakan ba. Ta yi godiya, har za ta tashi sai ya kira ta. Dawowa ta ta zauna jiki a mace. Zuwa yanzu ta gaji da zuwa wajen Babandi, sai dai ta rasa dalilin da yasa idan har ya ɗauki waya ya kira ta, to ko me take yi ba ta kammala tana rawar jiki za ta je wajensa. Nasiha mai ratsa jiki Abba ya mata game da rayuwa da kuma faɗa akan rashin alfanun zaman mace babu aure. Ya nuna mata hakan ba zai amfane ta da komai ba, yanzu idan babu shi a duniya, wa za ta tambaya? Sosai dai Abba ya mata faɗa akan ta tsoraci Allah a lamuranta. Kada ta bari son duniya da abin da ke cikinta ya rufe idanunta. Jikin Taslim ya ƙara mutuwa. Ita fa dama yanzu ta gane kyau baya kawo mace miji mai arziki, balle kuma surar jiki. Kawai ta gane ƙaddarar mutum ce komai da ke faruwa. Yanzu ta bar yi wa kanta hangen miji irin na Humaira, dan ta san ba za ta samu ba. Ita babban abin da ke ramar da ita yanzu bai wuce cikin Babandi da ke jikinta ba.
Wanda ta ƙi ta zubar saboda tsananin tsoron abin da zai biyo baya tsakaninsu idan ta zubar. ‘Yar uwarki tana nan shigowa yau za ta kawo mana ziyara. Ki sa Ladidi ta samar mata wani abin. Abawa, ya dube ta. Humaira. Ta ji ƙwalla ta ciko mata ido. Ta sani Humaira ta zama hajiya. Ko bata ganta ba, ta san za a ganta cikin kwanciyar hankali ne da nutsuwa, ba kamar ita ba da ta rasa haka. Ga ta nan ba wan ba ƙanan. Ƙarfi da yaji ta zama kwartuwar boka, kullum cikin aikata zina take ba ji ba gani. To, abin da ta iya furta kenan ta miƙe ta tafi. Don fakawarsa a harabar gidan take zumuɗin fita, ya yi saurin danna lock. Ta jiyo fuska a marairaice. Kai dan Allah Habibi, ta faɗi a shagwabe. Ya yi murmushi gami da lakuce mata karan hanci. Ba wani Habibi, mun zo tare, amma sai rawar kafa kike zaki tafi ki ƙyale ni. Ta ɗan turo baki kaɗan. Ya kai yatsunsa zai bige ta saurin riƙe yatsun ta sumbace su, kasancewar gilashin motar mai duhu ne sosai. Kai baɗo, kar ki sa na fasa shigar da mu mu juya gida. Ya faɗi da murya mai cike da bege. Ta yi saurin sakin hannun. To yi haƙuri na bari. Ya ɗan limshe idanunsa kafin ya buɗe sai yana mata murmushi, daga nan ya buɗe motar suka fito tare. Tana leƙensa ta windo. Tunda ta ji tsayuwar mota ta yi azama zuwa jikin tagar ɗakinsa ta tsaya. Ko da suka fito ma akan idanunta ne. Kallon tsaftai musu da ya ƙara haifar mata da tausayin kanta da baƙin cikin yadda rayuwarta ta ƙare. Sun yi kyau abinsu. Humaira ta ƙara haske da jiki. Ta ci ado cikin wani tsadaddan leshi ruwan toka mai adon baƙi, ko daga idanu ka san zai yi laushi. Baƙin mayafi da jaka da takalminta kuwa, ai sun ƙara fiddo ta a matar manya, balantana idan aka je ga sarƙa da ta sanya ta silba kala da abin hannu. Ga wani arna agogo shi ma, hakanan shi ma Fadil ya yi kyau cikin farar shaddarsa. Taslim da ke tsaye jikin windo sai ta ga tafiyar da suke yi ma da murmushi da hirar da ta ga suna yi kamar da gayya suke yi. Don su ƙara tura mata haushi ne. Sai ta yi saurin sakin labule ta nemi wuri ta zauna, kuka sosai ta shiga yi. Ita kan babu wa balle ƙani. Ta samu labarin Hamza ma yana shirin tafiya ƙasar waje don wani kwas da aka tura shi na aikinsa. Ita kan ba ta da rabo sai na wahala. Ta shafi cikin Babandi da ke jikinta, sai kawai ta sa hannu a kai. Na shiga uku, na kashe kaina ni Taslim. Ta faɗi da murya a ɗage, kusan ma babu wanda ya ji. Mami na ɗakinta, yayin da su Wali suke can suna murna ganin Humaira sun kaɗa sashen Abba. Wannan ne yasa ta yi kiɗanta ta yi rawarta, ƙarshe ta miƙe ta zura hijabinta ta ɗauki post ɗinta. Gwara ta je wajen Jannat don ta nema wa kanta mafita. Ciki dai ba zai zube ba. Babandi ya rantse idan ta zubar, to fa sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Wannan ne abin da take shakka, saboda ba ta son ya kira ta a waya ne, ya sa ta kashe wayarta gaba ɗaya. Ba ta ko marmarin buɗewa gudun kada ya nemi ta zo. Ai dama duk wanda bai gode wa ni'imar Allah ba, to lallai zai gode wa azabarsa. Asiri a rufe Taslim kika auri mijinki, yana son ki, har yana ƙin ya auri ‘yar uwarsa, amma kika ɓata rawarki da tsalle. Ko ya za a ƙarke da Babandi da Taslim? Shin za ta bar cikin? A'a za ta cire? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.